ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abinda za mu tattauna shine turuqu hallil mashakil, wato hanyoyi da ake bi na kurkusa domin warware da kuma kawar da matsala. Duk sanda matsala ta faru tsakanin ma'aurata, ko miji ya zo da matsala, ana zaune lafiya sai ya zo da wata matsala, ko ya canza hali, ko ya canza ɗabi'a, ko ya canza taku. Da mai murmushi ne sai dawo mai fushi, da mai kyauta ne sai dawo mai rowa, da mai zaman gida ne sai dawo baya zaman gida, da mai son iyalinsa ne sai son ya ragu, da mai ba da uzuri ne, mai haƙuri ne sai dawo ba shi da wannan. Wato canjin ɗabi'a dai daga ɓangaren miji, mace ta fahimci cewa wani yanayi na mijinta ya canza, wasu ɗabi'un da da ba shi da su munana, amma yanzu sai ta fahimci ya koyo wasu ɗabi'u munana. To, ko kuma canji na biyu, da can mijinta yana yi mata abin da bai kamata ba ko bai dace ba, sai kuma daga baya kawai kawai sai ta ga ya gyaru. A'a, da mijin na nawa mai faɗa ne, yanzu kuma na ga ya daina faɗa. Da mijin nan nawa mai rowa ne, amma yanzu na ga yana da kyauta. Da baya son zaman gida, amma yanzu, da baya saka min fuska, yanzu yana saka min fuska. To za ga iya samun canji guda biyu ta ɓangaren miji: halayensa masu kyau su ƙaru, ko munanan halaye su faru waɗanda da babu su. To haka nan ko mutum shi ma zai iya la'akari cewa matarsa fa yanzu yadda ta fa canza, da tana masa biyayya yanzu ba ta yi, da tana tsafta yanzu ba ta yi, da tana kwalliya yanzu ba ta yi, da tana yin abubuwa da suke faranta masa, suke daɗaɗa masa, suke sa shi jin daɗi, amma yanzu ba ta yi. To waɗannan halaye da ake samun canji, me ke haifar da su, kuma me ke kawo su, kuma wace hanya ake bi domin a warware su? Wasu lokuta akan duba shekaru da aka daɗe da kuma dalilin da ya sa aka yi aure. Saboda wasu abubuwa ƙarewa suke yi a hankali a hankali, kamar kyau misali. Kyau na hali yana dawwama in an tsare shi, amma kyau na fuska da na dirar jiki baya ɗorewa. Dole duk abin da yake da kyau a jikin mutum, ko hanci ne, ko fuska ne, ko kumatu ne, ko tsarin dirin jiki ne, wataran tsufa zai zo ya tarar da shi, ko ciwo ya zo ya tarar da shi, ko larura ta zo ta tarar da shi. In shi ne maƙasudin yin aure, to da an rasa wannan abin, dama dan shi aka yi. An auri mace ne don tsagwaron da tsabar kyanta kawai, sai kuma tsufa ya zo mata, ko larura ta zo mata, ko ciwo ya zo mata, ko accident, ko wani abu ya sa wannan kyan ya tafi. To sai wanda zai zauna da ita ya ga cewa to abin da ya sa na aure ta dama kyawu ne, yanzu ta samu rashin lafiya ta yankwane, ko ta samu ciwo, ko ta samu tsufa, ko ta samu larura. So da haka sai ya ga yana ta neman kai da ita. To wani zai ji kunya, ya ji nauyin cewa ba zai iya cewa matarsa tashi ki tafi, na gaji da ke ba, amma sai ya fito da wasu halaye da wasu ɗabi'o'i wanda zai takura mata a wannan yanayin, ya nuna mata rashin tausayi da rashin jin kai, har da kanta ta ji cewa ƙara dai a sallame ta saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki. To wasu lokutan kuma ana auren mace ne don kuɗinta ko don kuɗin iyayenta. To kuma rayuwa tana canzawa, kuɗin yana ƙarewa. To in kuɗin ya ƙare, mutum ya ga dama fa mujarradin tsabar kuɗi ce ta kawo ni. Matan nan na zo mun canye kuɗin, ko kuma babanta ne yake da kuɗi, yanzu Allah ya jarabce shi, shi ma ta kansa yake. Dan kuɗin da yake bani dama yasa nake riƙe da ita, yasa nake zaune da ita. To tunda yanzu bana samu, kaga ba wani amfani kenan ci gaba da zama da ita. Sai ya fito da wasu halaye. Ba zai fito mata ƙarara ya ce dama na aure ki dan kuɗi, yanzu kuɗin ya ƙare, ki san da dare miki ba. Sai fito da wasu mugayen halaye da zai sa kawai ta ji ƙara a sake ta. Ƙarshe bayan ya takura mata ya sake ta nan kuma sai ya zo yana cewa ai.
Ita ta ce a sake ta. Bayan kuwa shi ya fito da wasu ɗabi'un da dole ne ta nemi sakin, don ta fahimci ba ragowar mutunci da girmamawa da tausayi da rahama da jin ƙai da ƙauna a cikin zuciyarsa game da ita. Wasu lokacin kuma ana yin aure ne saboda 'yar wanda aka aura yana da wani katafaren muƙami, ko na ƙasa ko na jiha ko na kaza. Shi kuma muƙamin nan dama kamar kujera aski ne, yau gare ka gobe ga waninka, ka hau ka sauka, wani ma ya hau ya sauka. To da wannan kujera ta ƙare, ko wani muƙami ya ƙare, ko wani mulki ya ƙare, to sai fa ka ga ana neman dama auren jari aka, to kuma jarin an ci abin da aka ci. To sai ka ga an fito da wasu halaye da da ba a nunawa, sai a fara nuna mace wannan halaye. Dole da kanta baban zai ga cewa an fara wulaƙanta masa ya, ko ta ga an fara wulaƙanta ta, ko irin halayen da ake nuna mata an daina. Ita da kanta za ka ga ta nemi cewa a sallame ta, sai kuma a zo a ce ita ce ba ta son zaman aure, ita ce ta ce a sake ta. Wannan shi ma yana faruwa. Wasu lokutan kuma ƙuruciya ce take sa ake auren. To shi kuma ƙuruciya akwai tsufa. In tsufa ya zo, duk wannan aka rankwafa, ido baya gani sosai, kunne baya ji sosai, to sai ka ga dalilan sun sa an sami wato canjin hali da canjin ɗabi'a. Dole muna magana ne ta ɓangaren shi namiji, wanda ta ɓangaren matan ma ana samu matarka ta yi wasu ƙawaye ko ta ɗauki wasu ɗabi'u, ko ta je ta gamu da wasu masu hure kunne, ɗan abin da kuke yi na rufin asiri sai ta zo ta ga yayi kaɗan saboda ta ga inda ake samu da yawa, ko kuma ta ziga ta, ta haɗa ta da wasu mata waɗanda suke fajirai, su zo mata da wasu ɗabi'o'i da wasu munana. Kamar da wani ya taɓa nuna min wata 'yan lesbian tana ta bibiyan matarsa, har kuma sun fara sabawa, har kuma ta fara guje masa tana bin waɗancan, kuma har ya zo ya ɗauko irin abubuwan da suke tattaunawa, wanda za ka ga abin akwai abin takaici, mace musulma ta shiga irin waɗannan munanan abubuwa. Wanda kuma dama yanzu abubuwan da Turawa suke tallatawa a duniyar musulmi ta cikin gida da ta waje, ɗaurewa masu gurɓataccen addini, wato da ba su dama su yaɗa shi a cikin musulmi don a ɓata musulunci na asali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda shi suke zuzuta a cikin gida. Shi yasa kullum za ga musulmi daga rigima sai zage-zage, sai cin mutuncin juna, sai faɗa. Kowa an nuna masa naka ne daidai, na wancan ba daidai ba ne, da aka tashi ka yaƙe shi. Kai ma naka ne daidai, na wancan ba daidai ba ne, kai ma tashi ka yaƙe shi. Saboda haka kullum ƙara zafafa ƙiyayya ake yi tsakanin ɓangarori na musulmi, ƙara zafafa abin da ake yi, wasu abubuwan da na ilimi ne magabata da ilimi suke warware su, to amma sai a yi ta kawo wasu maganganu da wasu daga cikin malamai suka yi, wanda dama za ka samu malamai kowa da nasa ra'ayin, to sai su faɗi wasu maganganu masu zafi a kan wani ɓangare, sai kuma a ɗauko waɗannan maganganun masu zafin sai a tattara su guri guda, a ciccire maganganun wasu malamai da suka nuna sassauci a cikin wasu babuka na mu'amala, sai a ɗauko na waɗancan masu zafin sai a tattara su guri guda, sai a dinga yaɗa su. Saboda haka sai ka ƙara zafafa ƙiyayyarka daga wannan ɓangare na musulmi. Ga yadda ake ta kawo maka abin da za ka zafafa ƙiyayya gare shi, shi ma haka ake ta kawo masa abin da zai zafafa ƙiyayya gare ka. Saboda haka sai a wayi gari tafiyar musulunci da ci gabansa ya tsaya. Saboda haka kowa yana ga sai in ba dawowa aka yi duk duniya ta dawo kan fahimtarsa ko kan ra'ayinsa ko kan abin da yake gani ko abin da ya ɗauka shine daidai, in ba tattaruwa aka yi aka dawo wannan ɓangaren ba, to duk aikin da ake a musulunci a gurinsa yana ga kamar aiki ne na banza, saboda shi a fahimtarsa kenan. To yadda kake wannan fahimtar, shi ma wanda kake cewa abin da yake ɗin ba daidai ba ne, aikin banza yake, to shi ma a gurinsa nakan da kake yi sai kalle shi gaba ɗaya a matsayin wani aikin banza. To ina mai kyan? Kai kana tunanin naka ne mai kyau, kuma kana ta zubo hujjoji da za su ƙara tabbatar da wannan kyawun nasa. Shi ma ana ta bashi hujjoji, yadda kake bincike kake kawo hujjojinka, haka shi ma yake bincike yake kawo. To kaga a ƙarshe dama so ake yi a ɓantare al'ummar musulmi. Da ƙarshe sai a duba wanda ya fi fushi a cikinku, sai a bashi makami, sai a ce masa jihadi ne ka yanka wancan. Saboda haka sai ka ga musulmi sun ɗau wuƙa da makamai suna kashe kansu, kuma waɗanda suka zugo abin suna can gefe suna mana dariya. Wanda matsalolin matsaloli ne na ilimi.
Ba matsaloli ne na makami ba, ba matsalolin cin mutunci da zagi ba. Don da zagi da cin mutunci da ɗaukar makami baya canzawa mutum ra'ayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da wannan ya fara ba, da hiwar da tattaunawa ta ilimi da hanyoyi guda uku. Ud'u ila sabili rabbika, in dai sabili rabbika ne, ba sabilika ba, ba sabilikum ko sabil, a'a, sabili rabbika, mudaf ila rabb, rabbin nan kuma rabbuka, mudaf wa mudafin ilai. Wato ud'u ila sabili rabbika. Saboda haka yanzu masu kira ila sabili rabbihim, ila sabilillah, ila sabilin nabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne. Ud'u ila bil hikmati, sai Allah ya faɗi yadda yake so a yi wa'azin. In dai gurin Allah zaka kira mutum, to shi da zaka kira ɗin zuwa gare shi ya gaya maka yadda zaka yi. So in ka je kai ba daidai ba, ka jawo mutane suka ƙi addinin Allah ko suka ƙi tafarkin Allah ko suka yi tafarkin Allah mummuna fassara ko mummuna fahimta, to kai ka jawo. Don Allah da ya ce kai wa'azi bai ce kai yadda kake so ba, sai da ya gaya maka hanyoyi guda uku da ake wa'azi. Na farko ce bil hikimati, sai ka je ka bincika littattafan lugha da Qur'ani, duk inda kalmar hikima ta zo da yadda aka fassara ta, dan ya ce bil hikimati. To da haka ko yaya kake son ka fassara wannan, ka koma cikin tafsirai kamar guda 50 ko kamar guda 30 ko aƙalla 10 ma, ka ji me bil hikimati ya suka fassara wannan hikima. Sannan in baka gane ma fassara su ba, koma rayuwa Annabi to sallallahu alaihi wasallam, tunda shine dai aka sauko da Qur'ani. Saboda haka ka ga ya yake wa'azi wa mutane masu laifi, masu daidai, maƙiya, masoya, na kusa, na nesa, ya zauna da bil hikimati. Sannan sai faɗi mataki na biyu, wal mau'izatul hasana. Me Allah yake nufi da mau'izatul hasana? Kyakkyawan wa'azi. Bai ce bil mau'iza ba, sai ce al hasana. Me ma'anar mau'izatu kuma al hasana? Sannan sai faɗi mataki na uku, wa jadilhum. Wata ran jayayya za ta kama, sai ce billati hiya ahsan. Akwai hasan, akwai ahsan. Sai Allah da ya zo kan jayayya, da yake jayayya an fi samun birgima a wurin ɓangaren jayayya, sai ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Ahsan, me ma'anan ahsan? Akwai hasan, akwai ahsan. Hasan mai kyau, ahsan mafi kyau. To Allah ta'ala ce in akwai mai kyau ajiye shi, ɗauko mafi kyau kai amfani da shi. Saboda haka kaga kenan wannan shine tadrib, shine kuma wato karantar da horar da masu haka. Kawai ba za ka zo ka shiga wa'azi don ka yi karatu ba sai ka sa. To haka nan zaman gida yake da iyali, wani bai iya magana ba, in matarsa ta kuskure bai san har yadda ake gyara mace ko sai ya ɗauka kula da ta lafto mata dalilai, je karanto muktasar, ta ja mata babubuka, yana ta jibga mata ko ta ja mata ayoyi da hadisai, ta ga cewa to kai hadisan nan da ayoyin nan kawai sai dai masu magana akan laifina, kai babu ayoyi da hadisai da ka haddace wanda suke magana akan laifinka. Har sai ka sa mace ta tsani ma ayoyin da hadisan, saboda kullun ayoyin da hadisan suna magana ne akan ta kawai, ita ba ta jin naka, ba ta jin kana jawo hadisan da kai laifi, amma ka haddace duk inda mace ta yi laifi aka ce za a ƙona ta ko za a babbaka ta ko mala'iku za su la'ance ta, duk ka haddace. Amma kai inda aka ce za a la'ance ka, na aka ce za a tsine maka, kai duk ba ka haddace nan gurin ba. To kullum sai mace ta ga kana azabtar da ita kuma kana ja mata aya, kana azabtar da ita kuma kana ja mata hadisi. To sai ta ga cewa to anya ko in addini haka yake, to ita ina nata haƙƙin? Kai ne da ɗabi'unka za su nuna mace, sai ta ɗauki addini kamar ma babu haƙoƙinta a ciki. Shi sa an ta ji a wani guri sai kaga kuma ta zo tana tuhumar naka ilimin cewa to kai da duk da waɗannan ka ƙi ka gaya min. Ko wa'azi aka yi, mutum sai ya dinga ɗaukan ɓangaren da aka faɗi laifuffukan mata ya rikodin, ya cire, ya tura matarsa. Su ma mata yanzu da yake sun iya TikTok ɗin, sun iya WhatsApp ɗin, sun iya su ma cotton da cut ɗin, sai su ma su zo su ɗauko, sai su tsallake inda aka ce aka yi musu wa'azi, sai su ɗauko inda kai aka faɗi naka laifin da kawai ta samu ta ce kai kashe, kashe wannan wa'azin, ba na son kina jin wannan malamin, ban yadda da shi, ban yadda da aƙidarsa ba, saboda ana faɗan laifinka a ciki, sai ka hana. To da ka fita sai ta buɗe ta ta saurara inda kai ka ƙi saurara. To waɗannan abubuwa duka in muna son zaman lafiya, wallahi sai mun fito da hanyoyi. Mataki na farko a Ramadi shi ake kira, akwai al'abyad, fari, farar hanya shine matakin farko, plan A, plan B, plan C, plan D. Plan A yana nan, in bai yiwu ba a koma plan B, in bai ba plan C, sana da plan D. A cikin waɗannan ana addu'a da ya ka ga ba a samu mafita da kuma hanyar da za a warware matsala ba. A yawaita addu'a da istighfari da azkar da salatin Annabi.
Da kuma zuciya tana yin sanyi. A dinga tuno duniya ba gurin zama ne dindindin ban, an gama lahira za a tafi. A dinga tuno gida na ƙarshe shine aljanna, ko gida na ƙarshe shine wuta. Kuma an shiga wuta ba a san ranar da za a fito ba. Wani zai shiga dindindin, wani zai shiga zuwa wani lokaci. In an shiga aljanna an shiga kenan har abada. Saboda haka har abada fa ba lissafi. Wannan rayuwar da ba a wuce shekara 70, 70 ɗin ma ka yi ta ba da cikakken lafiya ko da cikakken komai ba. A cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa ake. Da haka a yi ƙoƙari a yi haƙuri, a nemi lahira, a dinga tunanin lahira, a daina gina komai akan duniya. Dan duniya ba ta samuwa gaba ɗaya, dole a yi ta rigima a kanta. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.